Shehu Ibrahim wato wani irin mutum ne mai ban mamaki. An tambayi Shehu Man Tijjani, wai me ya faru ko ka ƙare a jikin wannan bawan Allah? Ba fa da izo ya fara da ku manyan malamai ne ku, amma wani irin abu ne idan ya zo shi kenan hankalin kuma ya fita daga jikinku? Shehu Man Tijjani ya ce gaskiya duk hanyar da muka bi mun samu mun san cewa na Allah ne, duk hanyar da muka bi mun fahimci hakika na Allah ne. Wanda daga cikin manyan shehunnai ya gaya wa al'imam Hassan Cisse almarhum, ya ce kakanka ba ya fi mutane yawan karatu ba ne, ba ya fi mutane kaza ba, ba ya fi mutane kaza ba. Ya ce abin da Allah yi masa muhimmi shine bai taɓa ganin baiwar Allah a jikin wani ba sai ya sallama masa 100%. Duka wannan fa wajibi ne mu almajiransa mu kalli waɗannan abubuwan, mu zamanto idan an gan mu sai a dinga ganin irin waɗannan. Shi Harazimi yake cewa ni tambayar da nake yi, wai meye ma'anar da masu sa hoto suke da ita? Ba za ka iya fitowa a ga hoton wanda kake so a tare da kai ba, to wasa kake yi. Sallamawarsa cikin, ka duba kalmar da ya faɗa, fa ka'abun wa Hassan wa najlu rawahatu wa Yusuf wal Busiru khairu khadim. Waɗannan ni ban taɓa ganin khadiman annabi irinsu ba. Ce kuma waɗannan laƙad sabaku sabuqal mujalli, dokunan nan da ake sawa na tsere, kaga na farko in ya zo na ƙarshe na farko sai a ce almujalli sunansa ko? Yake to falaita khadiman haza sha'awar ladimi, ina ma ni ne na ƙarshen wa'annan bayan Allah, ina ma a ce in zo a layin wa'annan masu yi wa manzan Allah hidima. Amma tare da haka, da ƙarfin matsayinsa da Allah ya bashi, dama yana cewa fa abdun muqirrun bil qusuri wa bil wana walakinahu an hubbi ahmada ma wana. In dai a san manzan Allah ne, yace wallam ara min ahli sababati musulman yu'ani lima anaitu. Ya za a ce wanda duk ya taɓa yin gogayya da ƙaunar manzan Allah, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa bayana yake bai zo inda nake a cikin san manzan Allah ba. Saboda me? Saboda rinin Allah ne kuro, baiwa ce ta Allah haka ishirya. Baka ga lokon da Allah ya je ajiye shi ba? Inda Allah ya kai shi ya je ya ajiye shi tafiya mai nisa, wani ɓangare mai zurfi a duniya. Amma tare da haka duk wanda Allah ya rubuta ina da rabo a jikinsa sai da Allah ya haɗa shi da shi. Saboda haka Maulanmu radiyallahu anhu a yanzu babban farin cikin da na yi, wallahi da na ga a daidai irin wannan lokacin Allah ya fito mana da koyaushe tun sanda wannan kira izo mun nake ta farin ciki da cewa an zo lokaci wanda Allah ya rubuta ina da wani hazzi in kafarsa ta zame a ƙasa zai dawo kan hanya, zai dawo kan hanya. Saboda me? Saboda Shehu radiyallahu anhu ba wasa ya nuna a duniya ba. Ranar da Sharif Abdulmumin, sharifin nan ma'abocin karama mai zurfi, wanda duk isan tarihin Sharif, wato ya san in kana so, in dai abin mamaki ne to ka ɗauka kamar yadda ka san wasa haka yake, to in ka ga Sharif Abdulmumin ka gama. Sharif Abdulmumin mai karama ne, mai abubuwa iri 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 iri.